Aikin tsaro ba wai aiki ba ne da za ku ce na maza ne kawai. Mu ma a fito a yi gwagwarmayan nan da mu. Sunana Chief Superintendent Aisha Muhammad Yakasai, babbar jami'ar tsaro ta rundunar Civil Defense mai kare cin zarafin mata da ƙananan yara ta jihar Kano. Shekara ta 14 ina wannan aikin. Da farko dai ni daman usuli babana ɗan sanda ne. An haife ni a cikin, zan ce, aiki. So kuma abin sai ya zo ya shiga raina, ni ma ina da sha'awa, ina sha'awar sa aikin kaki, wanda ina ganin zan kawo gudunmawa sosai a matsayina na mace a cikin jihar Kano. To shine dalilin da ya sa ni kuma abin sai ya bani sha'awa, duba da yadda abubuwa suke faruwa a jihar Kano na cin zarafin mata, kuma especially na ƙananan da ƙananan yara. Sai abin ya bani sha'awa cewa idan na shigo aikin nan, ni ma ina da gudunmawar da zan bayar. Gaskiya ni dai ban fuskanci wata matsala ba saboda jinsi na ba, saboda dama aiki ne wanda ni na niyya na ce ina son in yi, na shigo shi da ƙarfi na. Sannan kuma duk ma'aikatan da na zo na tarar, 'yan uwana, abokanan ma'aikata da muke aiki tare, ni ban samu gaskiya wani matsala a tattare da su ba. Muna aiki tare cikin mutunci da cikin aminci. Abubuwan da suka fi burge ni game da wannan aikin suna da yawa. Na farko, a matsayina na mace 'yar jihar Kano, haifaffiyar Kano, a ganni a ce na saka uniform, na saka wando, na shiga cikin jama'a, abu ne da yake burge ni, saboda duk wanda ya ganni a ciki ina burge shi shi ma. To ni ma yana burge ni in na saka, na ganni a ciki, kuma a matsayin jami'ar tsaro ma wacce ta zo ta kare hakkin mutane da al'umma da dukiyoyinsu gaba ɗaya. Eh, aiki ne da zaki ga cewa a ce kai a cikin maza, maza a ce 20, watakila ke kaɗai ce ma mace a cikinsu. Ki duba ko ina ki ga cewa ke a cikin maza kike aiki, ba wani ƙalubale, ba wani cin zarafi. Sannan duk inda kika fita jama'a suna sha'awa in sun ganki, suna ma tambaya su ce ya za a yi su shiga wannan aiki, ya za a yi, ta ina za su fara. To wannan abubuwan suna sa ni ina samun ƙarfin gwiwa sosai game da aikin nan. Hidindimin gida da na aiki dole mutum ya bambanta su. Idan ina gida, na san ina gida, aiki na zan yi na gida, in sauke nauyina na gida. Sannan idan na zo wurin aiki, na san aiki na nake yi, ba na ɗaukan wani uzuri in ce na tafi gida in yi aikin gida. So gidanmu kowa na alfahari da aikin, 'ya'yana suna alfahari da aikin nan da nake yi, 'yan uwana duk suna alfahari da shi. Ta yaya zan kawo gyara a cikin al'umma? Ta yaya mata za a waye musu da kai su gane cewa in an ci zarafinsu ga inda za su je su kai ƙorafinsu? Ta yaya mata su ma za su fito a yi gwagwarmaya da su? Ba wai dole sai a cikin gida za ki zo na ki aiki ba, kowane aiki ma mace za ta iya. Duk aikin da namiji zai yi, mace ma za ta iya fitowa ta yi shi. Kamar yanzu ina zuwa ina wayewa da mata kai akan cewa aikin tsaro ba wai aiki ba ne da za ku ce na maza ne kawai. Mu ma a fito a yi gwagwarmayan nan da mu. Kuma ina waye musu da kai su gane hakkinsu, su san hakkinsu. Na fara ganin riba haka saboda mata da yawa yanzu kin ga sun shigo suna ma yin aikin. Da za ki ga kamar a ce 'yan cikin gari ma, cikin badalar Kano, wace ce za ta fito ta ce za ta shiga wani aikin uniform? Amma yanzu gashi nan da yawansu suna shigowa, suna sha'awa. Kullum a cikin tambaya na ake, yaushe za a ɗauki aiki. Shawarar da zan ba 'yan mata masu tasowa akan riƙe aiki shine, duk wanda ya ce zai yi aiki ya san cewa fa fitowa ya yi gwagwarmaya. Saboda haka ka yi aikinka tsakaninka da Allah, ki kare mutuncinki kuma duk inda kike. Duk in an ce bari kai ki yi, in an ce ki yi, ki yi. In an zo gurin aiki dai a kare mutunci, a zo na a yi aiki. Kuma aiki a gurin 'ya mace daman mu muka sa kanmu. Saboda haka kan mu zo mu dinga kullum an ce zo aiki ki dinga cewa gida wane ne, ɗa ba lafiya, ka dai kawo wani dai wannan da zaki kawo ki ce zai hana ki zuwa aiki. Duk wacce ta fito ta ce za ta yi aiki, ita ta ji ta gani. Saboda haka ta yi aikin ta tsakani da Allah, ta sa kuma tsoron Allah a cikin zuciyarta.